Suna kamar da dina kayan Ma'azu Bangon. Mun ya faru da daren Juma'a ke wata garin Asabar. To sai Allah ya saukar da wannan ibtila'i, suka zo da daddare cikin dare har cikin dare haka wajen suna zuwa dan ita sun haura ma su yi 25 ko 30 haka.
Da suka zo akwai wani abu da suka nema?
Da suka zo gaskiya da suka zo ba abin kala ko abin suka harata ko gidan suka harata. Gidan na ko suka harata wanda ke ne suka je su bayan sun gama bazu da a garin sun yi atake ɗin ko ina. Sannan sai suka je gidan suka kama buga gefen gidan. Da kuma buga ala ta nufa ko je ta buɗe suka shiga, to kuma da ala ta nufi shi mai garin ya suka ji wannan dukan ya tsoba bayan da suka saba yaran su don su dawo ba za su kwanta su ɗauki ne kawai suka tsallake suka ba su suka haura suka bace suka ba gidan.
Daga wancan lokaci zuwa yanzu kun samu ko sun tuntuɓe ku ta waya ko wani abu makamancin haka?
Eh, gaskiya sun tuntuɓa ana rawa garin Lahadi kenan da dare haka. Ba abin da suka buƙata. Sun tuntuɓe ni kuma da suka tuntuɓe suka yi min magana akan in ga shi da sun biya sun wajen kuma ya gudu. Ya ga shi ne ya ga za su iya ga musu su ai bai san abin da ya su zo su mai ba, kuma mun su ga abin da su yi ma su ba su gare ba. Mun bai san abin da za su yi ba. Bisa kawai gara ya gudu ba.
Ta ɓangaren jami'an tsaro akwai wani abu da suka sanar da ku kawo yanzu?
Gaskiya yanzu jami'an tsaro gaskiya ba abin da suka yi wannan. Don su ma dai sun zo wasu gari an yaba ana sun zo kowanne sun yan sanda sun zo da kuma wasu musulman kusa da mu nan sun zo kuma sun zo sun gani abin da sun yi zaɓe kuma sun yi haka ne.
Tsawon wannan lokaci ya kake ganin rayuwar iyalanta ke kasancewa a yanzu?
To gaskiya suna cikin haɗari kuma sannan kuma gaskiya ana cikin jimami, ana cikin mafirgici